أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka iya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin da ake ce masa back to sender, wato raddi mai ƙarfi, mai girma sosai. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka yi ƙoƙari ka haɗa wannan sirrin ka yi shi, duk wanda ya jefe ka sai da jifan ya koma kansa bi kudratillahi. Duk wanda ya jefe ka, mutum ya jefe ka da sharri, ko wasu suna taruwa suna nufin ka da sharri, insha Allah, Allah Ubangiji sai ya sa kai galaba, sai ya sa kai galaba a kansu, sai ka samu nasara a kansu. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Back to sender ne mai ƙarfin gaske. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke bukatan bincika akan taurarin su, insha Allah za ka iya tuntuɓa mu akan namba wayar mu ko ka tura mana sako akan comment section don neman ƙarin bayani. Abin da muka bincika game da taurari shine, wato wacce irin sana'a ne yafi dacewa ka yi, ko wani irin aiki shine yafi dace da kai ka yi a rayuwarka don samun nasara da wuri ba tare da ɓata lokaci ba, kuma da abubuwa inda taurarin ka ya kumsa, inda zai kai ka, zai sa ka samu nasara kuma ka samu ci gaba a rayuwa. Insha Allah da baki ɗaya irin waɗannan za a yi maka bayanin su bi iznillahi ta'ala. Amma idan kafin ka ce za ka tuntuɓan mu, sai ya kasance ka san ranar da aka haife ka, wato ranar haifuwarka, date of birth ɗinka kenan, da watan da aka haife ka, kuma da shekara, ko a watan miladiya ko a watan hijiriya. Idan ka san ɗaya daga wannan, shine za ka kana da dama ka tuntuɓan mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a comment section don neman ƙarin bayani. Amma in dai baka san wannan ranar da aka haife ka da wata da shekara ba, ba sai ka tuntuɓe mu ba, domin hanyar da Allah ya ba kowa da kowa na yin bincike daban-daban ne, kuma Allah shi kadai ne masani game da al'amura bayinsa. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. In dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan na mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Irin wannan duwatsun da kuke kallon nan, wannan duwatsun da kuke ganin nan, irin shi ake nema. Irin wannan duwatsun, ina fata an gane shi sosai. A kalli wannan duwatsun sosai, irin shi ake nema 313, ba so ya haura kuma ba so ya rage. Sai an samu 313 irin wannan duwatsun. Yadda kuke kallon sa haka irinsa ake so. Akwai wani duwatsun da ake ce masa granite, saboda ban san kowane irin dutse ne a wajajen ku ba, domin na taɓa ba da wani sirri wanda aka ce a nema irin wannan dutsen nan da aka ce ko dutsen mayu ko menene ne. Wasu sun ce babu su a wajensu. Wannan shine granite, ba amfani da irinsa. Irin wannan dutse ne da ake yawan yin kankare da shi, wasu suna sayarwa, shine ake ce masa granite, ba yi amfani da irinsa. Irin wannan hainufi shine ake buƙata ka yi amfani da shi. Ina fata an gane. Na'am, idan aka samu wannan dutsen, idan aka samu wannan dutsen guda 313 cikakke, ba so ya rage kuma ba so a samu ƙari. Wajen kirgawa sai ka natsu sosai, ka ƙirga ɗaya bayan ɗaya. Ina fata an gane. Idan ka samu, ana yin wannan aiki ne ranar Talata. Ranar Talata kuma ana so ne ka yi shi da safe, misalin ƙarfe 7.
Ana so ka yi amfani da lokacin Marikh, na'am, ƙarfe 7 na safe, ko ka yi amfani da ƙarfe 2 na rana. Ina fata an gane. Ƙarfe 2, amma yanzu lokacin ya riga ya canza. Abin da ya fara daga ƙarfe 1:30 dai, a ce ƙarfe 1:30 ko ƙarfe 6:30 na safe. Na'am, a kai shi ga haka domin lokacin ya canza. Wajen ƙarfe 6:30 na safe ko wajen ƙarfe 2 da ƙarfe 1:30 na rana, sai ka ɗauko wannan duwatsu, sai ka zuba shi a cikin tukunya. Idan ka zuba shi, sai ka zuba ruwa, ba wani ruwa masu yawa ba, ba wani ruwa masu yawa ba. Na'am, ruwan da zai ishe ka wanka sau ɗaya. Ina fata an gane. Wannan ba wani rubutun da zaka haɗa da shi, kuma ba wani karatun da zaka yi masa. Idan ka yi haka, sai ka samu allurai, kowane irin allura. Amma da za a samu ne, in an samu manya-manyan allurai nan, ana so shi ma ka samu guda 300 da shi ma ka samu guda 313. Idan ka samu, shi ma ka ƙirga shi da kyau, kar ya haura, kar ya rage. Idan ka zuba wannan duwatsun a kan wannan, ya sunansa, a cikin tukunyan, sai ka zuba wannan allurai a kai, sannan sai ka zuba ruwa inda za ka yi wanka da shi, ba ruwan da ba sabulu ba soso. Idan ka zuba, sai ka ɗaura shi a kan wuta. Akalla ana so ya yi awa 1 zuwa awa 1:30 kana dafa wannan dutsen. Idan ka dafa shi sosai, na'am, sai ka sauke shi a kan wani abu. Amma ka sa ruwan da ka san duk ruwan komai yadda idan ya fara tafasa, ka tabbatar ruwan duk kansu ba za su ƙone ba, ba za su wai za su bushe ba. Ka sa ruwa madaidaicin da zai ishe ka. Idan ka dafa shi awa 1:30 ma, in ka sauke ruwan da zai ragu ya ishe ka wanka. Na'am, idan ka gama dafawa, sai ka sauke, ka ɗora shi a kan wani abu. Idan ya ɗan huce, sai ka tsiyaye ruwan, sai ka je ka yi wanka da shi. Da daddare ake wanka da shi, amma da daddare za ka yi wanka da shi, sai ka je ka yi wanka da shi. Idan ka yi wanka da shi, shikenan, an gama. Duk wanda ya jefe ka, sai dai jifan ya koma kansa. Amma wannan duwatsun da wannan alluran, ana so ka je cikin jeji, sai kar ka zuba shi a waje ɗaya, ka watsa su, ka watsa su a ko'ina. In dai idan ka watsa su da allurai da duwatsun, ka watsa su a ko'ina. In dai akwai waɗanda, in dai mutum yake tsakiya makiya ake wannan aikin. In dai akwai waɗanda sun addabe ka, suna taruwa, suna yin magananka, suna taruwa dan a yi meeting a kanka yadda za su yi maka sharri ko za su yi maka duk abin da ba shi da kyau. In Allah ya so ya yarda, tun daga ranar babu wanda zai ƙara zauna a kanka don a tattauna wani mummunan abu. Wannan sirrin yana da ƙarfi sosai. Dan Allah, idan ka ga makiya sun addabe ka, da Allah ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirri. Na san insha Allah sai ka kira ni ka yi mana addu'a. Allah ban ya sa mu dace. Allah ban ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Anan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a kan comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara kuma ya sa ya daura mu akan makiyan mu, ya daura mu akan su kuma ya ba mu galaba akan su dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.